Muhammadu Buhari zai aiki da sunayen ministocinsa zuwa zauren majalisar dattijai ta ƙasa domin tantance su. Sama da 'yan gudun hijira 1,000 suka kamu da zazzaɓin cizon sauro a sansanin 'yan gudun hijira na Nukai da ke jihar Taraba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga kamfanoni da 'yan Najeriya kan su zuba jari a ɓangaren bincike da kuma inganta jami'o'in ƙasar nan. Birtaniya ta nemi Iran ta gaggauta sassautowa ƙasa a rikicin da ya kunno kai tsakaninta da Amurka. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa a labaran duniya daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin Rahama. Sunana Hauwa Ja'afar Bayero da zan gabatar da labaran. A watan gobe ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai aiki da sunayen ministocinsa zuwa zauren majalisar dattijai ta ƙasa domin tantance su. Wani tsohon minista a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a wa'adi na farko kuma makusanci ga shugaban, wanda bai yarda ambaci sunansa ba, ya tabbatarwa da manema labarai cewar a cikin watan Yuli mai kamawa shugaba Buhari zai aike da sunayen ministocinsa zuwa zauren majalisar dattijai ta ƙasa domin a tantance su. Ya ce shugaban zai ɗauki wannan mataki ne domin kaucewa afkuwar abin da ya faru a wa'adin mulkinsa na farko, wato jinkirin fitar da sunayen ministocin har zuwa watanni 6, wanda hakan ya janyo kace-nace. Ya ƙara da cewar a yanzu shugaba Buhari yana sane cewa 'yan majalisar dattijai suna hutu kuma ba za su koma aiki ba har sai 2 ga watan Yuni mai wa. A ranar 26 ga watan na Yuni ne ake sa ran 'yan majalisar dattijan za su sake koma wani hutun na watanni 2, yana mai cewa kafin su tafi hutun ne za a miƙa sunayen ministocin kuma a amince da su. Rahotanni dai na cewar idan har shugaban ƙasa ya yi jinkirin miƙa sunayen sabbin ministocinsa nan da makonni 2 masu zuwa, to kuwa akwai yiwuwar cewar sai an jira 'yan majalisar dattijan sun kammala hutunsu nan da watanni 3 masu zuwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga kamfanoni da 'yan Najeriya kan su zuba jari a ɓangaren bincike da kuma inganta jami'o'in ƙasar nan. Shugaba Buhari ya yi wannan kiran ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa a lokacin da yake jawabi a taron yaye ɗalibai na jami'ar karo na huɗu. Shugaban ƙasar, wanda ya sami wakilcin babban sakataren hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC, Farfesa Abubakar Rashid, ya nemi masu ruwa da tsaki kan su shigo harkokin neman ci gaban ilimi a manyan makarantun ƙasar nan. Sannan shugaba Buhari ya nemi jami'o'in ƙasar nan kan su ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da kamfanoni masu zaman kansu da kuma masu zuba jari. Sannan shugaban ya taya ɗaliban da suka samu nasarar kammala jami'a ta Dutse murna, tare da kira a gare su da su zamo jakadu na gari a duk inda suka sami kawunan su. 'Yan bindiga a jihar Zamfara sun gindaya sharuɗan da suka ce idan aka cika su za su ajiye makamansu. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Zamfara, Usman Nagogo, ne ya sanar da matsayar 'yan bindigar yayin ganawa da masu ruwa da tsaki a fannin tsaron jihar. Cikin sharuɗan da 'yan bindigar suka gindaya akwai daina kashe Fulanin da ake ɗorawa laifi da kai harare a kasuwannin ƙauye da wasu jami'an tsaron sa kai ke yi a sassan jihar. Haka zalika, 'yan bindigar sun buƙaci a ba su damar halartar kasuwanni ba tare da tsangwama ba. Kwamishinan 'yan sandan ya ce gindaya sharuɗan 'yan bindigar, wato wanda 'yan bindigar suka yi, ya biyo bayan yunƙurin ganin gwamnati ta bi matakin sulhuntawa da su.
Sojojin Chadi guda 10 ne suka rasa rayukansu a wani gumurzu da ya haɗa dakarun ƙasar da mayaƙan Boko Haram a garin Fodiyo da ke dab da tafkin Chadi da Najeriya. Tsawon wata ɗaya da ya gabata kenan da aka wato da akalla sojojin Chadi guda huɗu da na Najeriya uku suka rasa rayukansu a wasu mabambantan hare-hare da ƙungiyar Boko Haram ta kai. Sojojin Najeriya kuwa sun rasa rayukansu ne a harin da ƙungiyar ta kai musu a sansanin garin Gubio mai tazarar kilomita 80 daga babban birnin Maiduguri na jihar Borno. Maharan sun kai farmakin ne da yammacin jiya Asabar, inda suka yi lugudan wuta tare da fatattakar sojojin na Najeriya. Wata yarjejeniya da ke tsakanin ƙasashen yankin, sojojin ƙasashen da suka haɗa da Nijar, Chadi, Najeriya za su iya shiga ƙasashen juna domin yaƙar 'yan ta'adda. Wata majiya daga shalkwatar sojojin Chadi na nuni da cewar faɗa tsakanin sojojin Chadi da mayaƙan Boko Haram a jiya ya fi muni, wanda ya kai 'yan ƙungiyar ta Boko Haram janyewa daga wannan shinge na Fodiyo da suka kafa tare da barin gawawwakin mutane guda 23. Sama da 'yan gudun hijira 1,000 ne suka kamu da zazzaɓin cizon sauro wato malaria a sansanin 'yan gudun hijira na Nukai da ke jihar Taraba. Rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan gudun hijirar sun kamu da cutar ta malaria ne sakamakon rashin kyakkyawan yanayi wajen da aka ba su wanda suke zaune cikin ajujuwan ɗalibai a makarantar firamare ta Nukai a jihar ta Taraba. Wata majiya ta kuma rawaito cewar a yanzu haka akwai mata 'yan gudun hijira sama da 48 da suke ɗauke da juna biyu, yayin da guda huɗu kuma suka haife jariran nasu. A ganawarsa da manema labarai, jagoran 'yan gudun hijira a jihar Taraba mai fama da rikice-rikicen ƙabilanci da na manoma da Fulani makiyaya, Ɗanladi Kwambo, ya ce suna fama da matsalar tsaro a inda aka ajiye su, sannan babu kyakkyawan yanayi mai kyau, abin da ya sanya wasunsu suka kamu da cututtuka. Akwai 'yan gudun hijira guda 3,149 da aka tsugunar a makarantar firamaren ta garin Nukai. A ganawarsu daban-daban da 'yan jarida, masu gudun hijirar sun roƙi gwamnatin jihar Taraba da mahukunta a ƙasar nan kansu kai musu ɗaukin gaggawa. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya yi kira ga kamfanoni masu zaman kansu da sauran masu zuba jari da ke cikin ƙasar nan, yana mai cewa gwamnatin tarayya ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin dukkanin manyan ayyukan raya ƙasa ba. Osinbajo ya yi wannan furucin ne a lokacin da ya ƙaddamar da kamfanin sarrafa shara a Fatakwal ta jihar Taraba. Cikin sanarwar da mai magana da yawun Osinbajo ɗin Lawal Akande ya fitar, ya ce Osinbajo ya ƙarfafa nasarar da tsarin shugabanci na haɗin gwiwa ya samu a wasu fuskokin tattalin arziki da kuma ƙarfafar masu zuba jari da cewar ya fi mahimmanci. Wata babbar kotu a jihar Bauchi ta haramta Kawuwa Shehu Damina ci gaba da kiran kansa a matsayin shugaban majalisar dokokin jihar. Hukuncin kotun na wucin gadi ya haɗa da Tukur Ibrahim, wanda wani ɓangare a majalisar ya zaɓa a matsayin mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar ta Bauchi. Hukuncin dakatar da Kawuwa na ci gaba da shelanta kansa a matsayin shugaban majalisar na zuwa ne bayan da alƙalin kotun Justice AM Tari Madaki ya yanke hukunci kan ƙarar da Abubakar Suleiman da wasu 'yan majalisu guda 12 suka shigar gaban kotu. A cikin hirar da ɗan majalisar wato a cikin ƙarar da ɗan majalisar ya shigar akwai majalisar dokokin jihar Bauchi da babban lauyan jihar Bauchi da tsagin ɗan majalisar dokokin jihar Kawuwa Shehu Damina da wasu 'yan majalisu guda 16. Daga bisani kuma alƙalin kotun ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa 2 ga watan Yuli mai kamawa domin jin ba'asin ƙarar da ke gabansa. Kawuwa Damina dai shine tsohon kakakin majalisar dokokin jihar a majalisar jihar ta tara. An kuma fara samun saɓani kan shugabancin majalisar ne tun lokacin da ɓangaren 'yan PDP suka riga su hallara a majalisar ta tara, inda kai tsaye suka shammace su sannan suka zaɓi shugabansu. Daga nan ne kuma aka samu shugabannin majalisar dokokin jihar guda biyu, inda wasu 'yan majalisu su 11 suka zaɓi Abubakar Suleiman na jam'iyyar PDP a matsayin shugaba, wanda kuma a yanzu Shine ya kai ƙara gaban kotu. Rahotanni na cewa mintuna ƙalilan bayan sun kammala nasu zaɓen, sauran 'yan majalisun dokokin jihar su 20, waɗanda dukkaninsu daga jam'iyyar APC suke, suka ce sun amince da Kawuwa Shehu Damina a matsayin nasu shugaban majalisar dokokin. A yanzu dai kotu ta haramta musu bayyana kansu a matsayin shugabannin majalisar har sai kotun ta kammala zamanta kan ƙarar da aka kai. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta goyi bayan gwamnatin tarayya na shirin na hana shirin almajirci a ƙasar nan. Ƙungiyar ta ACF ta ce hana almajirai yawon barace-barace kamar yankin Arewa aka taya aiki. Mai magana da yawon ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF, Alhaji Muhammad Ibrahim Biyu, shine sanar da hakan cikin wata takarda da aka raba manema labarai. Ya ce ƙungiyar za ta goyi bayan gwamnati wajen inganta ilimi ga almajiran a maimakon yin almajirci. Sai dai kuma ƙungiyar ta ACF ta nanata cewar ba duk yaran da suke barace-barace ko tallace-tallace a kan titunan arewacin ƙasar nan ba ne almajirai. Muhammad Biyu ya ƙara da cewar ƙungiyar tana goyon bayan a hana yaran da iyayensu suka yi watsi da su kuma aka tura su wasu garuruwa almajirci yin bara, a maimakon hakan a damƙa su hannun iyayensu don su ba su ilimi mai inganci. Wasu sojoji da suke yaƙi da 'yan Boko Haram sun mayarwa da mai gidansu, babban hafsan sojin ƙasa Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, martani kan zargin su da ya yi na rashin nuna ƙwazo a yaƙin da suke yi da 'yan Boko Haram. A wasu jawabai da ya yi a Abuja ranar Larabar da ta gabata, Tukur Buratai ya ce sojojin da suke yaƙi da 'yan Boko Haram ba su da ƙwazo da mai da kai wajen aikin da aka sanya su yi, wanda hakan ne ya janyo koma baya wajen kawo ƙarshen 'yan Boko Haram a arewacin ƙasar nan. Da alama kalaman na Tukur Buratai ya ɓata wasu sojojin da suke fagen dagarai, sannan kuma ya janyo cece kuce a ƙasar nan. Amma kuma a wani martani da suka mayar, wasu daga cikin sojojin da suke yaƙi da 'yan Boko Haram, waɗanda ba su yarda a ambaci sunayensu ko ɗaukar muryarsu ba, sun buƙaci wanda ba su yarda suna sadaukar da rayukansu ba da su je a yi gaba da gaba tsakaninsu da 'yan Boko Haram domin su ji yadda su ma suke ji a yaƙin da suke yi da 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin. Wani soja ya ce ƙaunar Najeriya ya sanya suka sadaukar da ransu wajen yaƙi da 'yan ta'addar na ƙayar baya. Haka shi ma wani soja ya shaida manema labarai cewar mutuwar wasu abokansa a cikin daji a gabansa ya nuna cewa da gaske suke yi a yaƙin da suka sanya gaba. Haka shi ma wani soja guda ya shaida cewar ba kowa ne zai san aikin da soja da wato ba kowa ne zai san aikin da soja yake yi ba. A da haka ya shawarci iyaye, wato iyayen gidansu, da su sani cewa sai da suka rantse za su yi aikin su tukuru kafin su fara aiki. An yi kira ga masu ruwa da tsaki kan su tashi tsaye wajen inganta rayuwar matasa a ƙasar nan. Shugaban cibiyar wayar da kai da faɗakar da al'umma kan abubuwan da suke damun jama'a, Comrade Awalu Salisu Salisu, shine ya ja hankalin a lokacin da yake ganawa da Rahama Talabijin a yau. Ya ce matasa sukan fada cikin wato mugayen ɗabi'u saboda rashin kulawa da halin da suke ciki, inda ya ce suna haɗa kai da hukumomi wajen magance wannan matsala.
To, a ƙungiyar mu abin da tafi mai da kai a kai shine, wato in ka duba sunan Center for Awareness, Orientation and Empowerment, muna karkatar da ayyukanmu ne wajen faɗakar da jama'a da wayar da su da kuma tallafawa marasa ƙarfi. Ba matsalolin matasa kawai muka fuskanta ba, matsaloli na al'umma gaba ɗaya, saboda mun fuskanci cewa jama'a suna da ilimi akan abubuwa da yawa, amma sun manta abubuwa da dama. Dole sai an faɗakar da su, an wayar da su, an nuna musu cewa abubuwan da suke yi, abu kaza an kai kaza shine zai haifar da kaza. To wannan su ne matsalolin da muka duba. Kaman maganar zamantakewar aure ita ce ma abin da muka fi sawa ƙarfi, saboda mun fuskanci cewa aure shine jigo a al'umma. Idan ka lura, Yawanci matasa yanzu ana yin aure ne saboda ana bin sha'awa da shauran abubuwa, ba a tsayawa a tabbatar da menene ma ya auren yake, meye dalilinsa, me ya kamata a yi idan an yi auren. Sannan su kuma kansu iyaye za ka ga wani lokacin su suke daɗa tallafawa matasa wajen lalacewa da baɗala a cikin al'umma. Za ka ga misali yaro yana da sana'a, yana da abin da zai iya ciyar da matan nan, zo neman aurenta sai a hana shi. Amma kuma an ba su su zo su zauna suna zance, suna yin abubuwa, ƙarshe sai abun ya zo ya buge da wani baɗala. Amma idan da iyaye za su fuskanci wani abu, misali an tabbatar yaron nan yana da sana'a, sai a zo a zauna da iyayensa da iyayenta, to mun fuskanci kana da sana'a, amma mun gane cewa ba za ka iya mata kayan lefe ba ko wani abu, mu ma iyaye ba za mu iya kaza ba. Sai a zauna a tattauna, a duba a ga me kai za ka ƙi, su ma me ba za su iya yi ba. A yi auren nan ya fi a zauna a ci, tunda yana da sana'ar da zai iya ci da ita, kuma arziki Allah ne yake yi. Sai aka kai zuwa wani lokaci za a ga ya ɗan fara gina gidansa da shauran abubuwa irin wannan. Amma sai a karkatar da hankali gaba ɗaya, a'a ai mu sai mai kuɗi sai mai waye, ƙarshe kuma sai 'ya'yan su zo su dinga yin ciki da shauran abubuwa, ana haifar 'ya'yan banza a titi da shauransu, rayuwa da duk ta taɓarɓare a rasa yadda za a yi.
A nasa jawabin, sakataren cibiyar Comrade Nura Aminu ya ce sukan ja matasa masu shaye-shaye a jika duk domin a gudu tare a kuma tsira tare, sai dai ya ce suna buƙatar al'umma su shigo cikin shirin na inganta rayuwar ta matasa a wannan lokaci.
Mun samu nasara ta ɓangarori da dama daga fara wannan yunkuri na wannan ƙungiya tamu, duk da cewar ba wani daɗewa ta yi lokaci guda ba, amma zuwa yanzu akwai kimanin yara, misali na ɓangaren abin da ya shafi matasa, akwai kimanin yara kamar guda 10 da a yanzun nan suna nan suna gabatar da ɗaukan horo nasu a nan Rumfa College na wani cibiya da aka buɗe na koyar da sana'o'i, wanda wannan ƙungiya ita ta nemi mutanen da suka ɗauki nauyi akan yadda yaran nan za su zama da su haka na abin da ya shafi kuɗaɗen motarsu da sauransu. Wasu suna koya abubuwan da suka shafi harkar gyara na wuta, wasu kuma suna koya abubuwan da suka shafi harkar ɗinki. Mun fara zaƙulo su ne daga wani unguwa da ake cewa unguwar Ɗandago, wanda yana daga ɓangaren guraren da muka fito, tun da duk abin da za ka fara akan ce ka fara daga kusa ko daga gida. Akwai waɗanda suke shaye-shaye a cikinsu, don akwai waɗanda har ma kusan ta kama a garin irin faɗe-faɗe har ya kama har sai da a garin hukunci ya kama sai da ya je gidan kaso. To bayan ya fito da wannan yunkuri ya tashi nan da nan, yanzu yana nan cikin ikon Allah, yana nan yana zuwa wannan ɗaukar darasi.
Manoman shinkafa a ƙasar nan sun lashe takobin rage farashin kuɗin shinkafa ta cikin gida da nufin rage dogaro da shinkafar da ake shigo da ita daga ƙasashen waje. Manoman sun ce idan har shirin ya tabbata, za a rage naira 3,000 akan abin da ake sayar da buhun shinkafa a yanzu. Ga dai Naziru Shehu Dalhatu da ci gaban rahoton da ya danganci tattalin arziki.
Manoman na shinkafa suna shirin ɗaukar wannan matakin ne domin kawo ƙarshen hauhawar farashin shinkafa ta ƙasashen waje a cikin gida. A ranar 5 ga watan Yuni na wannan shekarar ne aka gano yadda aka zargi jami'an hukumar hana fasakauri ta ƙasa da wasu jami'an tsaro da kuma masu fasakauri da ƙoƙarin yi wa yunƙurin gwamnatin tarayya zagon ƙasa da ganin Najeriya ta dogara da kanta wajen samar da shinkafa ta cikin gida a shekarar 2020. Tsohon ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya taɓa faɗi kwanan nan cewa a yanzu ana samar da kaso 60 cikin 100 na shinkafar da ake nomawa a ƙasar nan, wanda ya ce hakan yana nuna cewa Najeriya ta kama tafarkin daina dogaro da shinkafar da ake shigo da ita daga ƙasashen waje. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ce matatun mai na ƙasar nan sun tafka asarar kashi 39 bisa ɗari na daidai da naira miliyan 132 da ɗoriya a shekarar 2018 idan aka kwatanta da shekarar ta 2017. A cewar rahotanni, matatun man sun yi asarar naira miliyan 95,000 ne a shekarar 2017. Matatun man su ne na garin Fatakwal da na Kaduna da kuma garin Warri, waɗanda gaba ɗayansu suke samar da gangunan ɗanyen mai 445,000 a kowace rana, amma a shekaru da dama da suka shige ba sa iya samar da adadin ɗanyen man da ake buƙata.
A hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare kuwa, pound sterling a yau ana canza da shi akan naira 458 da kwabo 71, dala Amurka a yau ana canza da ita akan naira 360, euro na tarayyar Turai a yau ana canza da shi akan naira 410 da kwabo 22, riyal na ƙasar Saudiya kuwa a yau ana canza da shi akan naira 95 da kwabo 99, dirham na ɗaya dolar Larabawa a yau ana canza da shi akan naira 98 da kwabo 1, yan na ƙasar China a yau ana canza da shi akan naira 52 da kwabo 40. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin kenan tare da ni Naziri Shoda Latu.
Labaran na zuwa ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ta Rahama, wadda ake iya kallon mu a StarTimes tasha mai lamba 177 ko a tauraron ɗan adam na Nextad. Akwai damar bibiyar mu a hanyoyin sadarwa na zamani da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka Rahama Television. Za mu karɓi wannan saƙo a dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta sanar da rage kuɗin kujera ga maniyata aikin hajjin bana. Kuma ta kuma ƙara wa'adin yin rijista ga maniyatan da suke da niyyar zuwa aikin hajjin na bana. Wata takarda da mai magana da yawun hukumar NAHCON Fatima Sanda Usara ta fitar ta ce ragin kuɗaɗen aikin hajjin ga maniyatan Najeriya ya biyo bayan ragin kuɗaɗen zirga-zirga da aka samu a ƙasar Saudiya na mahajjata. Ragin kuɗaɗe a kuɗaɗen Saudiya na riyal ya kama riyal 620, a dala kuma ya kama dala 165. A yanzu haka dai duk wani maniyaci a nan Najeriya zai samu ragin naira 51,170 da kwabo 45 a nan Najeriya ga wanda ba su riga sun biya kuɗaɗen suna kujera ba, inda kuma sanarwar ta ce waɗanda suka biya akan umarnin farko za a mayar musu da kuɗaɗen su. A ɓangaren ci gaba da rajista kuwa zuwa aikin hajjin, hukumar ta NAHCON ta ce maniyata za su ci gaba da rajista har zuwa nan da ranar 15 ga watan Yuli mai kamawa. Ƙarin wa'adin ya zo ne bayan da hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta ce an ta yin kiraye-kiraye a kan batun. Sojoji sun yi yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar Habasha cikin tsakar daren jiya. Ganawarsa da gidan talabijin ɗin ƙasar a safiyar yau Lahadi, Firaministan ƙasar ta Habasha Abiy Ahmad ya ce wasu manyan sojoji ne suka yi yunƙurin wato kifar da gwamnatinsa. Sai dai babban abin da ya ɗaurewa 'yan Habasha kai shine yadda Firaminista Abiy Ahmad ya yi jawabin nasa sanye da kayan sarki, wato kayan sarki irin na sojoji wanda ba a saba ganinsa da su ba. Ya ce wasu sojojin haya sun kai hari kan hafsan hafsoshin sojin, amma kuma bai bayar da cikakken bayani kan halin da janar ɗin yake ciki ba bayan da aka kai masa harin. A nan kuma mai tsare lafiyar babban hafsan sojin ƙasar Ethiopia ya harbe ubangidansa Janar Seare Mekonnen tare da wani jami'in soji guda. Mutanen biyu sun mutu ne a lokacin da suke ƙoƙarin daƙile yunƙurin juyin mulkin da aka so a yi a yankin Amhara da ke arewacin ƙasar, a cewar Firaminista Abiy Ahmad. Baya ga mutanen biyu, an kuma kashe gwamnan yankin na Amhara tare da wani mai bashi shawara. Firaminista Abiy Ahmad ya shiga gidan talabijin ɗin ƙasar inda ya nemi 'yan ƙasar da su haɗa kai su tunkari masu son wargaza ƙasar. Ƙasar Iran ta gargaɗi Amurka cewar za ta ɗanɗana kuɗarta muddin ta kuskura ta kai mata hari kamar yadda a baya-bayan nan ta so aikatawa. Iran ta ce idan har Amurkan Ta aikata wannan ganganci, to tamkar ta yamutsa duka waɗansu muradunta ne da ke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma jefa ƙawayenta cikin zulumin fuskantar hare-haren ramuwa. Gargaɗin na Iran ya zo ne bayan da a ranar Juma'a shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewar ya ba da umarnin janye aniyar kai wa Iran hari mintuna 10 kafin zartar da umarnin. Ministan harkokin waje na Birtaniya Andrew Morrison ya sauka a ƙasar Iran domin tattaunawa kan halin da ake ciki yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin Fasiya. Ma'aikatar ta ce balaguron wani ɓangare ne na matakin tattaunawar diflomasiyya da hukumomin Iran akan yarjejeniyar 2015 ta shirin suna nukiliya. Sanarwar ta kuma ce ministan zai yi ƙoƙarin yin magana domin ganin Iran ɗin ta ɗauki matakin gaggawa na yayyafa wa wutar rikicin da ke neman tashi ruwa tsakaninta da Amurka. Ga alama an jima da shirya ziyarar ministan zuwa Birtaniya, wato ministan na Birtaniya zuwa Iran, amma kuma ana ganin kasancewarta a wannan lokaci hakan yana da muhimmanci bisa la'akari da kallon hadarin kaji da ake yi wa juna tsakanin Amurka da Iran a wannan lokaci. Rahotanni daga Amurka na cewa harin da aka kai ta hanyar intanet ya shafi kwamfutocin da dakarun juyin juya halin ƙasar Iran ke amfani da su wajen sarrafa roka-roka da na'urorin harba makamai masu linzami. An dai ce an kai harin ne a ranar Alhamis bayan shugaba Donald Trump ya sauya matsayinsa na kai hari kan wasu wurare mallakar Iran. Ana alakanta harin da martani dangane da harbo jirgi maras matuƙi mai tsadar gaske mallakar Amurka da Iran ta yi, da kuma harin da aka kai wa wasu jiragen ruwa masu ɗauke da ɗanyen man fetur da Amurka ta ɗora alhaki a kan Iran. Ƙungiyar da ke jagorantar zanga-zanga a Sudan ta amince da shawarwarin da Mahmud Bashir ya bayar, wanda shine mai shiga tsakani da ya zo daga Habasha domin ganin cewar an samu sulhu tsakanin sojoji da fararen hula a ƙasar. An bayyana cewar mai shiga tsakanin ya bayar da shawarar cewar kowane ɓangare tsakanin sojojin da fararen hula ya samu kujeru bakwai-bakwai a majalisar haɗaka tsakanin sojoji da farar hula wacce za ta saka ido kan harkokin gudanarwa na ƙasar. Har yanzu dai ɓangaren sojoji na Sudan ba su ce komai ba dangane da wannan lamari. Tun bayan hamɓarar da shugaba Umar al-Bashir ake ci gaba da samun rashin jituwa tsakanin sojojin ƙasar da kuma farar hula. Ana ci gaba da dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a Murtaniya da aka yi a Asabar ɗin nan. Al'ummar ƙasar sun kaɗa ƙuri'a a zaɓen farko da aka yi a ƙasar ba tare da wani shugaban ƙasa mai ci ba tun bayan juyin mulki na shekarar 2008. An rufe rumfunan zaɓe da ƙarfe 7 na yamma a faɗin ƙasar da ke yankin Sahara, kuma ana sa ran samun sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokoki da yammacin yau Lahadi. Ko da yake an sami fitowar ɗimbin masu kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓe wanda ake ganin mafi mahimmanci a tarihin demokuraɗiyyar ƙasar, amma mutane da dama ne suka nuna damuwa ga hukumar zaɓen ƙasar ta CENI, wacce a farkon wannan shekarar ta ƙi yarda da masu sa ido daga ƙasashen waje, lamarin da ya sa ake shakku ko za ta yi aiki da gaskiya ko kuma akasin hakan. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un a yau Lahadi ya bayyana farin cikinsa da kuma gamsuwa bayan da ya karɓi wata wasiƙa da sunan shugaban Amurka Donald Trump. Kamfanin dillancin labaran Koriya ta Arewa ya rawaito cewar shugaba Kim ya bayyana farin cikinsa na 'yan lokuta da karanta wasiƙa tare da yabawa hangen nesa da shugaban Amurka ya yi a rubuta wasiƙar. Ya zuwa yanzu fadar shugaban Amurka bata ce uffan ba dangane da sahihancin wannan wasiƙa, sai dai hukumomin Koriya ta Kudu sun yaba da yadda ake ci gaba da samun fahimta tsakanin Amurka da kuma Koriya ta Arewa. Tsohon shugaban Jamhuriyar Benin Boni a jiya Asabar ya bar ƙasarsa zuwa ƙasar waje da nufin neman magani bayan da ya share kusan watanni 2 a tsare bisa umarnin hukumomin Benin da suka girke 'yan sanda a harabar gidansa da ke birnin Cotonou.
Wata majiya daga ƙasar ta Benin ta nuna cewar an janye jami'an tsaro daga harabar gidan tsohon shugaban ƙasar ne biyo bayan ganawa da shugaban ƙasar Patrice Talon da ya yi da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da wasu sarakunan gargajiya na mahaifar tsohon shugaban ƙasar ta Benin. To da wannan ne kuma za mu je ga hasashen masana yanayin da ya Allah ka iya kasancewa a gobe idan Allah ya amince, tare da Fatima Garba Baban Ladi.
A Litinin ɗin nan hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano ta Dabo ruwan sama za a samu a mataki na 33 bisa ma'aunin Celsius. Birnin tarayya Abuja ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Sokoto birnin Shehu yanayi zai kasance cikin rana a mataki na 37 bisa ma'aunin Celsius. Maidugurin jihar Borno zafin rana za a samu a mataki na 37 bisa ma'aunin Celsius. Kaduna garin gwamna yanayi zai kasance cikin matsakaiciyar rana a mataki na 30 bisa ma'aunin Celsius. Yolan jihar Adamawa kuwa yayyafin ruwan sama za a samu a mataki na 33 bisa ma'aunin Celsius. Lagos wato Iko ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Fatakwal ma irin yanayin za a samu a mataki na 27 bisa ma'aunin Celsius. A Ibadan ma ruwan saman za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Tripoli da ke ƙasar Libya zafin rana za a samu a matakin 37 bisa ma'aunin Celsius. Maradi da ke jamhuriyar Nijar yanayin zai kasance cikin rana da kadawar iska a mataki na 37 bisa ma'aunin Celsius. Makka a ƙasar Saudiya da yardar Allah rana mai zafi za a samu a mataki na 43 bisa ma'aunin Celsius. Kinshasa da ke ƙasar Congo yanayin zai kasance cikin matsakaiciyar rana a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Accra da ke ƙasar Ghana kuwa yayyafin ruwan sama za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Khartoum a ƙasar Sudan zafin rana za a samu a mataki na 41 bisa ma'aunin Celsius. A can Dakar da ke ƙasar Senegal kuwa matsakaiciyar rana za a samu a mataki na 26 bisa ma'aunin Celsius. Dubai da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa zafin rana za a samu a mataki na 41 bisa ma'aunin Celsius. Rahoton hasashen masana yanayin zai karkare da New Delhi da ke ƙasar India, inda yanayin nasu zai kasance cikin ruwan sama a mataki na 36 bisa ma'aunin Celsius. Fatima Garba Baban Ladi ɗauke da hasashen.
Da rahoton hasashen masana yanayin ne kuma labaran ya zo ƙarshe, sai dai kafin mai sallama zan fi so muhimman kanin da aka riga aka ji tun da farko. A watan gobe ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai aike da sunayen ministocinsa zuwa zauren majalisar dattijai ta ƙasa domin tantance su. Sama da 'yan gudun hijira 1,000 ne suka kamu da zazzaɓin cizon sauro wato malaria a sansanin 'yan gudun hijira na Nokai da ke jihar Taraba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga kamfanoni da 'yan Najeriya kan su zuba jari a ɓangaren bincike da kuma inganta jami'o'in ƙasar nan. Birtaniya ta nemi Iran ta gaggauta sassautowa ƙasa a rikicin da ya kunno kai tsakaninta da Amurka. Labaran kenan, a huta lafiya.